Shin kana yin wannan kuskuren ko kina yin wannan kuskuren game da kuskuren fahimtar tasawuf, sufanci? To wannan ilimin zai kare ka daga wannan kuskuren baki ɗaya. Ku biyo mu ku saurara ku ji.
Wani abinci, ai mazaje da yawa ma abinci aka gama da su. Maza da yawa kuma saboda kwaɗayin nama a nan kasu yafi yafi. To maza da yawa a nama aka gama da su. Maza da yawa wasu a kwai aka gama da su. Maza da yawa wasu a cikin harkokinsu na auratayya ana gama da su. Duk ba wanda ya sani an cuce su, an gama da su, an share su. Wallahi shi sa duk wanda bai yi hankali da mata ba, kana ganin su kana raina su, wallahi za su wuce da rayuwarka. Allah ya kare mu. Kuma haka suke wa malamai, haka suke wa 'yan siyasa, haka suke wa alƙalai, haka suke wa sarakai. Ba wanda suka bari. Duk yadda kake ko ina in za a aure su, ka daina ganin wannan mutanen wai kana ganin abin so ne. Wallahi ba ababen so ba ne. Kai dai ababen ka aure su kai ibada ne. Amma wallahi ba wai ababen so ba ne. Mata ne. Ba abin da mafi yawancinsu a yau suka fi so irin abin duniya ka. Kwarai da gaske, yanzu ka samu abin duniya ka gani yadda za a dinga rububinka. Allah ya sauke. Saboda haka duk waɗansu waɗanda suke zuwa zance ana kawo musu cincin ko ana kawo musu meat pie ko ana ba su nama ko ana ba su ƙwai suna ci, to su kiyayi kansu. Ko awara. Wannan duk masifa ce, ba kalan masifar da ba a sawa a ciki. Har ma da wata dabara da suka tsara ma, kai yanzu ma sun kai sun kawo ma kwanan da za a baka ma abin da za ka cin, shi ma sai an gama da shi tukunna ake baka. Shi yasa za ga mutum ya yi aure sai ka ga mace tana ta guma mai. Ku ne kawai kuke jin ɓacin ran, amma shi ƙara ganin kyawun take. Gani yake duk duniya bai da masoyiya kamar ta.
Wato idan kun ji daɗin wannan bidiyon, to ku tuna ba ku kaɗai ba ne, ku sa a ranku haka. Eh, idan kuka yi like, share na bidiyon mu ya tafi wasu, ya tafi zuwa wasu suka amfana, to kamar kun yi sadakatul jariya ne. Eh, yawancin ku ba su san haka ba, ba su san wannan ba.